Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 39. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Hajiya na cewa, "Kin jiki, kuma kamar ba mace ba? Ai salo za ki zo da shi da kisa ki saye zuciyarsa. Kuma ni ma zan tursasa shi na nuna masa ni ke buƙatar hakan. Kuma alfarma na nema a wajenki." Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Farin ciki ya cika zuciyar Mardiya idan ta samu miji kamar Ustaz. To babu wata mace da za ta iya barin sa ya kalla. Duk wannan samartakar da tuzurantakar ta ji ta gani za ta iya ɗaukar sa. Wani irin so na ban mamaki ya wanzu tare da mamaye zuciyarta. Nan take ta nufi gida da buri da kuma ƙuduri na samun Muhammad Bilal Takin Rana a matsayin mijinta. Wajen sati guda kullum sai Mardiya ta kira Ustaz. Da ya ji muryarta yake kashe kiran. Yau sai Isha ya shigo, a gajiye yake sosai. Tun kafin ya shiga fat ɗinsa Hajiya ta tsayar da shi. Meran ƙarfe kuwa baya cewa komai, ya nemi waje ya zauna ta ce, "Babban mutum, a ranka zaka ji kamar ina takura maka. Wallahi ba haka ba ne. Kwaɗayin ganin farin ciki da kuma kwaɗayin samun zuri'ar da muka rasa su ne suke jana zuwa ga haka. Ka ɗauki hakan a matsayin ƙaddara wacce ta riga fata. Rabonka baya taɓa wuce ka. Ka ɗauki hakan a matsayin wani sabon babi na lissafin zanen ƙaddararka. Ka ɗauka Mardiya ita ce matar da Ubangiji ya ƙaddara za ka aura. To wallahi idan da rabo a tsakaninku ka bijire, to wannan rabon ko a titi ne sai an same shi. Astagfirullah, kuma ba ma fatan haka. Dan Allah dan Annabi ka duba girman Allah ka amince." Jikin Ustaz ya yi sanyi, ya rufe idanuwansa ya buɗe. Baya son ana dangana shi da Allah. Ita kanta Hajiya ta sani. "Zan durƙusa a saman ƙafafuwana idan har za ka amince da auren Mardiya. Ba na son a dinga maka kallon tuzuru. Shekara wajen 41 fa kake." Ya numfasa ya kalli Hajiya ya ce, "Idan na faɗa miki gaskiya za ki aminta?" Ta ce, "Sosai ma, ko shakka babu." Ya cije baki kana ya muskilin murmushi ya ce, "Wannan jikokin da kike kwaɗayi ba za ki same su ba ko da na auri ma. Asha, saboda mai babban mutum. Haihuwar she baka so?" Ya miƙe tsaye yana juya baya ya ce, "Saboda bani da lafiya, tarayya da kowace mace sai." Ya fasa faɗar abin da ya yi niyya, ya sauke numfashi ya ce, "Ni naƙasasshe ne." Duk sati sai Sadauki ya je gidan mama, magana bai taɓa haɗa shi da Mardiya ba. Idan Allah ya yi sun haɗu ta gaishe shi, wani lokacin ya amsa, wani lokacin ya share. Gefe guda kuma kullum cikin bawa Moda labarin ta yake. Haka kurum cikin dare zai tashi Moda ya ce ta yi masa addu'a. Dole ta miƙe ta yi sallah ta dinga yi masa addu'a. Prof ma abin har mamaki yake bashi. Zai wahala kaga yayi kwana 3 cikakke a gida. Kullum yana da mitin da ma'aikata ko marketing manager ko sakatare. Ba shi da aiki sai danna waya da duba pictures. Ana magana ya ce wani aikin kwangila yake gani. Moza na zaune ta ga Sadauki ya fito, sai kallonsa take tana murmushi. Ganin ya yi wani irin kyau. Ya nutsu sosai, ya sanya shadda shampoo sky blue. Bai saka hula ba, ya taje gashin kansa. Ya sanya baƙin glasses a idanuwansa, sai baza ƙamshi yake. Ya ƙarasa ya durƙusa kusa da Moda ya ce, "A sanya mini albarka, zan je neman matar aure." Hajiya Aziza ta yi murmushi ta ce, "Masha Allah. Ubangiji ya maka albarka ya baka sa'a. Ya ɗora ka a kanta lokaci guda ta amince." Ya lamshe ido ya ce, "Amin love." Ya yi shiru can ya ce, "Zuciyata bugawa take sosai. Tsoron mace kake, Sadauki?" Ya shagwaɓe fuska sosai sai kuma ya miƙe tsaye ya "Why should I?" Ta yi masa dariya ya fita, ya ɗauki wata farar mota ya yi waje. Kafin ya isa gidan mama ya yi sadaka babu adadi, bai san nawa ya bayar ba. Kuma yau kwanan Rudayya 3 kenan da yin idda, yana lissafe da komai. Shi yasa bai kula ta ba sai wannan ranar da yake jira. Mama na zaune a falo tana kallon tafsir ta ji sallamar Sadauki. Ta ɗaga kai ta kalle su ta ce, "Ikon Allah, da alama tauraron sa'a ta ne suka haska a kanka Hamza. Irin wannan ziyara haka?" Ya basar yana zama ya ce, "Mama, ai na girma, aure ma zan yi. Daman na kawo miki ƙarata. Mama, ai na girma ma aure zan yi, daman ana kawo miki ƙarata." Ta ce, "Au, Hajiya Azizat ɗin ce take kawo min ƙarar taka?" Na san komai fa. Ni unguwa zani kuma ɗan rakiya nake nema. Kafin ta yi magana ya miƙe ya nufi bedroom ɗin Rudayya. Ta girgiza kai ta ce, Ban hango maka rakiya a nan ba. Rikici dai kawai Sadauki, matar wani? Thank God, ki ce wani. Kuma ai ta yi idda. Idda kuma? Ta ina ka san ta yi idda ɗin? Bai yi magana ba ya shige cikin bedroom ɗin Rudayya. Rudayya na zaune a gefen gadon tana yi wa title wasa Sadauki ya shigo. Ta yi saurin rufe jikinta, ya taɓa baki ya ce, "Tashi zaune." Ya faɗa babu wasa ta miƙe tana riƙe da Junior. "Ki bar nan noƙewa, unguwa za ki raka ni." Ta yi saurin kallon shi. Ya ɗaga mata gira yana kashe mata ido. Kamar ya shiga ranta ya ce, "Da zan rama abin da kika yi mana ai da tuni na yi fa. So get down." Ba za ta iya yi masa musu ba domin a muryarsa ta ji ba wasa yake ba. Kuma ya cika mata idanu, ta miƙe tsaye za ta ɗauki bel ɗin a bayarta. Ya juya ya ce, "Hijab please." Ta ajiye mayafin ta ɗauki hijab. Ta yi covering jikinta ta saka flat shoe. Ba ƙaramin kyau blue hijab ɗin ya yi mata ba. Ta fito falo tana rarraba idanu, mama ta ce, Saki jikinki Sadauki ba shi da matsala, ɗan ƙanwata ne Hajja Azizat. Ki je ki raka shi ku dawo, ki nutsu dai. Kar ki biye wa rigimar shi." Radayya ta jinjina kai. "Muhammad Bilal, zo nan na goya ka." Ya tafi da gudu wajen mama, ita kuma Radayya ta yi waje. A cikin mota ta samu Sadauki yana daddanna wayarsa. Ta ga ya ba waya muhimmanci sosai. Ta ga yana ba waya muhimmanci sosai. "Ba mayan waya ba ne ni, business nake. Rufo ƙofar." Rufe ƙofar ta yi a hankali, ya yi wa motar key yana kallon hanya. Ya miƙa mata wayarsa, ta kalli wayar a hankali, a tausashe kamar mai raɗa ya ce, "Kina so ne? Ba bar miki zan ba." Ta yi shiru da za ta yi murmushi. Ta yi shiru da za ta yi murmushi da ta yi, amma ita a yanzu babu wani dalili da zai zo wanda zai sanya ta yi murmushin. Sun jima kafin ya yi fakin a bakin titi, ya yi shiru can ya juyo gaba ɗaya ya ce, "Ba na jin daɗin shirin. Damuwa ce da ni, ba na shawara." Ta juya sexy eyes ɗinta bata ce komai ba, ya maraice fuska ya ce, "Shanshan, please do something." Allah ya kawo sauƙi. Ya girgiza kansa a hankali ya ce, "Juyo ki kalle ni." Ta girgiza kai, ya sake narkar da murya yana ɗan fesar da numfashin bakinsa da ke fitar da mouth freshness. Ya ce, "Ba na iya magana, ba na kallon cikin idon mutum. But let me try. Rudayya, ni ɗaya ne wajen mamana da daddy. Daddy na ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa ne, yanzu haka shirye-shiryen fitowa takarar House of Assembly yake. Kuma ya ja kunne na wai dole na fito da matar aure. Ni tsoron matan yanzu nake, yaudara da cin amana ne sun musu yawa. Amma na ga guda ɗaya wacce take tamkar zarra a cikin taurari. Da gaske na ji ina son ta amma ban iya soyayya ba. Ina so na iya kafin na fara zuwa wajenta. Amma na ga guda ɗaya wacce take tamkar zara a cikin taurari. Da gaske ina jin son ta amma ban iya soyayya ba. Ina so sai na iya kafin na fara zuwa wajenta." A sanyaye Rudayya ta ce, "Ayya, to Allah ya ba da sa'a." Sadauki ya maraice fuska ya ce, "Help me." Ta yaya? Ki bani dama ta sati ɗaya kawai na gwada soyayya da ke. Idan na ji na iya sai na faɗa mata ko? Jikinta ya sanyi, ranta ya ɓaci, domin ita babu wannan a ranta, da iyakar gaskiyarta ta ce, "Ni na tsani maza. Ni ma ai bana son mata ai. Kawai da ke na yadda kin gani ɗaya ne a gidanmu. Gidan mama babu mace. Ni ma ba cewa zan yi ina son ki ba ai. To ai ni ban iya soyayya ba." Ya ɗan miƙe daga cikin kujerar ya saka hannunsa ya janyo da Ya ɗan miƙe daga jikin kujerar ya saka hannunsa ya juyo da fuskarta zuwa inda tasa take. A hankali ta ɗago ta kalle shi. Cikin sa'a idanuwansu ya haɗe waje ɗaya. Sun ɗan jima a haka, Sadauki na jin zuciyarsa kamar za ta fito, cikin kasala ya ce, "Za ki iya Shanshan. Just trust me. Mu zama true friends. Komai ya zama confidentiality between us, okay?" Za ta yi magana ya ɗora yatsarsa guda ɗaya a leɓenta ya ce, "Shh, kar ki yi taurin kai Shanshan." Ta jinjina kai, ya miƙa mata hannunsa ya ce, "To mu yi musabaha mu ƙulla kuma." Tana kallonsa ya kama hannunta ya ce, "Assalamu alaiki. Hamza Hamdan Hamish. Ana ce mini Sadauki. But ke ki ce min sahibi zan amsa." Ta ɗan lumshe gajiyayyun idanuwanta. Ya matse hannunta ya ce, "You." Cikin sanyin murya mai kashe jiki ta ce, "Rudayya, I know. Soyayyar mu ta fara tun yanzu, sati ɗaya kawai."
Rudayya, yanzu ke tamkar budurwata ce kuma matar da zan aura, a haka nake kallon ki. Ki yi haƙuri da halina, ina na daci da taurin kai. Rudayya, ban miki alƙawarin farin ciki har abada ba. Abu ɗaya Sadauki ya sani. Riƙon amana, ba zan taɓa bari ki yi kuka ba ko kuma ki shiga damuwa ba. Zan zama ɗan halak a wajenki, ki sanya wa ranki Sadauki naki ne har abada shanshan. Kallonsa kawai take yi, ya saka baki ya hure mata idanu da iskar bakinsa. Ta yi saurin ƙifta idanu sai kuma ta ɗan tura bakinta da suke jajawur. Sadauki ya kalli leɓen da ta tura. Sai kuma ya girgiza kai yana sakin hannun nata ya ce, "Ni fa kwaɗayi nake ji, ice cream za ni sha hof. Kina shan ice cream ko sahiba?" Kallon da yake mata ya sa dole ta ce, "Eh." Ewa. Ta kwaɓe fuska sosai ta ce, "Za ni sahibi." To Allah ya miki albarka, ta ce amin. Surutu ta gani kala-kala wajen Sadauki. Bisa mamakinta, ta ga mata sai magana suke masa. Haka kawai kuma ta jiranta ya ɓaci yana lura da ita. Bata sha komai a wajen ba. Yana gama fakin ɗin motar ta buɗe ta fita ta cikin gida kai tsaye kuma kicin ta nufa. Sadauki ya zauna a falo sama da minti 10. Ya ji murya mai taushi ta yi sallama a falon. Ya ɗago kai, Sadauki da mamakin ganin mutum ya cika shi. Ya ɗago kai. Sadauki mamakin ganin mutumin ya cika shi. Wai me yasa suke yawan haɗuwa ne? Ya amsa ya nemi waje ya zauna. Mama ta fito ɗauke da title Bilal ta ce, "A'a, babban mutum, saukar yaushe?" A hankali ya ɗago idanuwansa, maimakon ya yi magana idanuwansa ya sauka akan title Bilal, wanda shi ma kallonsa yake yana ɗaga masa hannu yana tsalle. Kallon yaron kawai Ustaz yake da wani irin firgitaccen yanayi. Ya kasa furta komai, kamar yadda ya kasa daina kallon yaron. Kamar daga sama suka fara jiyo tare daga kicin. Ga hayaƙi na tashi a gigice mama ta ce, "Nadira ce a kicin ɗin?" Jin haka ya Ustaz ya sa ajiye wayarsa ya miƙe tsaye. Babbar rigar jikinsa na ƙara saboda sabinta. Duk da dokawar da ƙirjinsa yake na rashin dalili, bai hana Ustaz nufar kicin ɗin ba kai tsaye. Duk yadda zuciyarsa ke bugawa bai hana Ustaz nufar kicin ɗin kai tsaye ba. Ga wani irin hayaƙi da yake fitowa ya turnuƙe cikin kicin ɗin gaba ɗaya. Hakan bai dame shi ba, sai zuciyarsa da ke ƙarfafa shi ta hanyar ƙara masa ƙarfin gwiwar shiga ciki. Don ɗauko Nadira kamar yadda tunaninsa ya wanzar musu da cewa ita ɗin ce a ciki. Yana ƙoƙarin ɗaga ƙafarsa da nufin shiga ya ji an riƙe babbar rigarsa ana faɗin, "Uncle, ƙanina na kuka, ƙanina na kuka." Cak Ustaz ya tsaya daga ɗaga ƙafar ya shiga kicin ɗin. A nutse ya zaro ta, tare da mayar da ita baya, yana juya idanuwansa sosai da suke zuba a kan yarinyar, ba tare da ya ce komai ba. Mama ta ce, "Babban mutum, dawo ka zauna, ashe Nadira na bedroom ɗina. Tana mini wasa da bagaruwa. Na san baka son hayaƙi saboda ciwon kanka. Sadauki, ka shiga ka duba menene ya haddasa wannan hayaƙi. Idan dai gas ne sai dai mu fita daga gidan. Dan sharrin shi yawa ne da shi." Ustaz ya dawo da baya, jarumta kawai ya nuna amma zuciyarsa ba ƙaramin tsalle take masa ba. Tana matsewa waje guda a ƙirjinsa. Tuni jijiyoyin kansa sun fara bayyana ya zauna saman kujera. Ya kasa yin alkunyar ɗauke ganinsa daga kan Bilal. "Mun same ku lafiya? Ya gida, ya yara, ya ayyuka?" Ya faɗa a rarrabe. Bayan ya gama samun daidaito da tafiyar numfashinsa. A hankali ya saka hannu biyu ya ɗauki title Bilal. Mama ta murmusa cikin jin daɗin yadda ya ɗauki title ɗin ta ce, "Lafiya lau babban mutum, kwana biyu. Zuwa Kano baya maka wahala." Ya lumshe idanuwansa ya buɗe bai ce komai ba. Sai dai nutsuwa da sanyin da yake samu deep down na zuciyarsa. Yana mamakin baiwa da ƙudurar Allah da ke samar da mutane masu kamanni iri ɗaya, kuma da mabambanta jini, toshe da ƙwayar halittar haihuwa. Sosai ƙaunar title Bilal ta zauna daram a zuciyarsa. Mami ce ta ce, "Sadauki, tashi mana, kana ganin baƙo babu gaisuwa?" Baya son nuna halinsa da yawa mama gaddama. Ya kalli Bilal ya ce, "Ina yini?" Tamkar Ustaz bai ji ba, haka ya yi shiru. Kai, ba ma za ka ɗauka da shi ɗin Sadauki yake ba. Can ya nisa ba tare da ya ɗago kai ba ya ce, "Sannu."
Wani baƙin ciki Sadauki ya ji a zuciyarsa, kawai ya miƙe ya nufi kicin ɗin. A ransa yana mamakin wane ne wannan ɗin a wajen Mama. Menene ya sanya yake yawan haɗuwa da shi? Kuma shi ne wanda ya je gidansu yana neman Ridayya. Kuma ga Ridayya gashi. What going on? Bayan tashin Sadauki, Mama ta kalli Ustaz ta ce, Muhammad Bilal, ya kamata ka yi haƙuri da dukkan abubuwan da suka faru, ka ɗauki ƙaddara. Ubangiji shi ke rayawa kuma shi ke kashewa, shi ke samarwa kuma shi ke ƙwacewa, shi ke wadatawa kuma shi ne sarkin da ke kashewa. Ka ɗauka Ubangiji ya fi ƙaunar su Baffa da iyalanka, shi ne ya sa ya amshe su. Suka koma gare shi, dole ka yi haƙuri ka ɗauki ƙaddara. Ka saka wa ranka cewa kai ma ranarka na zuwa. Ka yi amfani da damarka ka ci ribar lokacinka. Ta ɗan yi shiru ta ɗora da faɗin, aure. Ka yi aure Ustaz, don Allah ka raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka tara zuri'a a yadda Ubangiji zai yi alfahari da kai. Wannan zaman da kake babu mace a gefenka is not good.
Hajiya Mira shi ne sunana, likitar mata shi ne kuma takena. Ina mata masu fama da matsalar lalacewar breast, ina wacce haihuwa ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace, ina budurwar da bata yi aure ba ma amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace, ina wacce ta shekara 10 da yaye amma breast ɗinta ya lalace. To wannan ingantaccen maganin gyaran nono ne sadida. Ko da nononki ya koma kamar slippers ne, in dai kika yi amfani da wannan maganin zai dawo miki da martabar nononki. Maganinmu na gyaran breast yana tsayar da breast ɗin mace. Duk lalacewar da breast ɗinki ya yi cikin ƙanƙanin lokaci zai gyara su. Akwai wanda bayan ya tsayar da nonon mace yake ƙara musu girma. Akwai kuma wanda kawai tsayarwa yake baya ƙara musu girma. Muna da ingantattun magungunan gyaran breast na gargajiya ba na bature ba. Akwai na gari wanda ake sha da zuma. Akwai na shafawa ga wanda ba sa jurar shan magunguna kenan. Akwai kuma na haɗiya kuma duka na gargajiya ne. Akwai kuma sabaya ga wanda suke buƙatar sabaya. Muna da magungunan gyaran nono kala huɗu. Za ki iya siyan na shafawa shi kaɗai ki yi amfani da shi, ko kuma na haɗiya shi ma shi kaɗai za ki iya amfani da shi. Akwai kuma gari na sha da zuma shi ma za ki iya siyansa shi kaɗai ki yi amfani da shi. Sannan akwai sabaya shi ma duka za ki iya amfani da su. Kuma ingantattu ne, babu ko shakka a cikin magungunan gyaran breast ɗina domin an gwada kuma an dace an zo an min godiya. Mai shayarwa tana iya amfani da dukkan waɗannan magungunan gyaran breast ɗin domin ba shi da wani illa ko kaɗan. Haka zalika budurwa ma tana iya amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin. Uwar gida ba ki da mai gida, welcome. Me mai gida zai yi da ke? Ai sai dai maneji. Kuna tare da Hajiya Mira, mai gyaran mata ciki da waje. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 08142800199, ko kuma 090 31 81 06 24,